Ina matukar godiya ga Allah, mun zo karshen wannan zaben. Mun yi wannan zaben a cikin kwanciyar hankali, ba inda aka samu wani rikici da wayansu abubuwa wanda bai dace ba. Mutane sun fita kwai da kwarkwatansu sun yi wannan zabe, kuma zaben wanda sun ci zabe duk an kira result a local government level. Wanda suka kira result ma local government returning officers, wanda yawancinsu professors ne da wanda suna da PhD, da kadan kuma a cikinsu wanda sun yi nisa a aikin gwamnati tukuna suka yi ritaya. Mu a BOSIEC mun yi kokari sosai a kan yin wannan zabe. Mun gode Allah an yi wannan zabe a cikin zaman lafiya. Kuma maganan zabe, bisa ga kullum shi zabe doka ne zabe. Mun bi doka sau da kafa. Tun da muka fara wannan abun, muna kira kowa ya zo, wanda fatin, duk fatin da yana da niyya ya zo ya shiga wannan zabe. Ba mu taba rufe mu ba, ba mu taba rufe window mu ba. Duk wannan da yana da niyya. Amma wanda shi bai zo ya fatin da ba su zo sun same mu ba, to kaga mu bisa ga doka bayan da muka iya. Yanzu kana so ka saya abu a kasuwa, sai ka je kasuwan tukuna za ka saya abu. So zancen zabe kuma ka san doka ne yake guiding namu. Mu kullum muna kokari mu tabbatar cewa ba mu kauce wannan dokan ba. Mun bi doka sau da kafa, mun kira mutane, mun kira meeting, mu zo mu tafi tare. To party guda shida ne suka zo. To wannan party guda shida da suka zo suka bi dokokinmu, suka je suka yi primary, suka cire candidate nasu, mun zo mun yi musu zabe, ga kuma an gama zabe lafiya. Ina kira ga wanda sun ci wannan zabe su je su yi aiki ma jama'a, domin jama'a a Najeriya kuma a Borno duk mutane mu suke yan karkara ne, suna various local governments. Akwai abubuwan da suke nema yawa wanda sun ci wannan su zo a ji a ba mutane, kuma a yi adalci a yin abin nan. Kaga dukan mu nan fa wannan kasan shine kasan mu, kuma wannan Borno State shine state da mu. So ya kamata, yana kira ga kowa mu zo mu haɗa kai, mu zo mu tafi tare, domin ba abin da ya kai zaman lafiya, ba abin da ya fi understanding, fahimtar juna.
Domin wace jam'iyya ce ta samu nasara?
Jam'iyyar da ta samu nasara a wannan zabe ne shine jam'iyya na APC, shine ta samu nasara a wannan zabe. So saboda haka mu dai mun yi iya gwargwado karfinmu, kuma jama'a sun gani, jama'a sun yi shaida.
Akwai amma suka taimaka wajen gudanar da zaɓen nan, za ka ce?
A'a, wanda suka taimaka wajen gudanar da zaben nan kamar jami'an tsaro, sojoji, police, DSS, civil defense, Civilian JTF, hunters, duka wannan sun taimaka. Kuma sarakunanmu su ma sun taimaka fadakar da kan mutane. Mutanen 'yan jarida, television, radio, duk su ma sun taimaka akan a yi wannan zabe, kuma a yi zabe a cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. And kuma akwai civil society groups, su ma sun yi. Kuma mun yi engagement da akwai abin da ake kira Interparty Advisory Council. Wannan kamar kungiya ne na political parties wanda na Borno. Mun sha meeting da su, mun gaya musu ga manufa mu, ga mun ba su timetable, ga mun ba su guideline, duk dokokin, ba wani abin da abu ya duka mun yi abin nan. Kuma gashi Allah, mun yi ma godiya ma Allah, don Allah ya tabbatar mana mun yi wannan abun a cikin lafiya, a cikin kwanciyar hankali. A kuma akwai observers wanda sun zo sun duba zaɓe. Kasan ba wanda ya cika goma. Commission nan ba zan zauna in ce muku mun cika goma ba. Wanda sun zuba zaben nan, in akwai abubuwa sun ba mu report, akwai abubuwa wanda yana so a nan gaba a gyara, insha Allah rabi za mu gyara, don kowane rana a cikin rayuwa muna cikin koyan abubuwa ne.
Kun samu haɗin kai daga gwamnatin jihar Borno?
Mun samu haɗin kai ba kaɗan ba ne, domin gwamnatin Borno a ƙarƙashin gwamna mu Professor Babagana Umar Zulum ya ba mu duk abin da muke nema don mu gudanar da wannan zabe successfully. Ya ba mu, kuma sun ba mu haɗin kai, ba mu samu wani miskila ba. Duk abin da mun nema sun ba mu, kuma muna godiya. Mun gode ma Allah an yi wannan zabe. Ko wanda Baya son mu ma zai ce wannan zaɓen an yi a cikin lafiya. To kaga wannan nufin Allah ne. Mu kuma ba za mu ce wai mu mun san komi ba ko kuwa mu perfect. A'a, ba wanda ya cika goma. Hausa sun fara, ni Kanuri ne, da kyar nake magana Hausa. Sun ce ba wanda ya kai, ba mu kai goma ba, dole za mu dan samu abu nan. Amma ina kira a 'yan siyasa na Najeriya da indeed na Borno su san cewa ba mu da wani state fa in ban da wannan Borno. So a haɗa kai, shi abun duniya komi karewa take. Mu amma namu kira muke, roko muke, a zo a haɗa kai. Duniya ba komi ba ne, yau kana nan, gobe ba kana. So mu haɗa kai, mu ba shugabanninmu haɗin kai, mu fita mu gudu tare, mu tsira tare.